Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. A yau bidiyon namu zai bayani akan Simple Coin. Kamar yadda kuka sani, Simple Coin mining ne wanda yake da potential. Wannan bidiyon zai bayani da kuma yadda ake withdraw na shi Simple Coin. So insha Allah, sorry to say, za ku ji a cikin wannan bidiyon. Mun kai kusan 4 months, kai mun ma kai 5 months. So kun ga an daɗe ana yin sa, wanda mutane ma wasu har sun rabu da shi, wasu kuma yanzu haka suna kan yi. So idan har dai ka san baka yi, ka ci gaba da yi, yana da matuƙar kyau. Sannan zan yi bayani akan shi da kuma maganganun listing da suka yi da dai sauransu. So insha Allah duk a cikin wannan bidiyon za ku ji. A kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku manta da subscribing. Wanda shine farko, wanda shine a wannan ne farkon ziyartar shi wannan channel ɗin, wannan ne farkon shigowa wannan channel ɗin, ya taɓa mana subscribe, sannan ya yi liking, kuma ya yi comment, ya faɗa ra'ayinsa ko ma menene ya faɗa a cikin comment. Insha Allah shi na kiran an sa mai idan har dai ya dace an sa mai. Abin da ya kamata mutum ya yi shine, kamar yadda kuka sani, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya yi. Kamar yadda kuka sani, farming ne wanda ana tapping kuma ana farming. So sun yi magana akan listing, wanda sun ce za su yi listing a Q4, wato wannan ne Q4, muna end of the year kuma muna end of the month, mun kusa shiga a 2025, wato sabuwar shekara kenan. So Q4 dai wannan shine wannan yanayin da muke ciki, wannan lokaci shine lokacin a Q4, wato quarter year kenan, wato ƙarshen shekara kenan, zan ce final year. So wannan shine. So a don haka wannan lokaci ya zo da za su yi listing, inda suka yi magana a community. Za mu kuma community ɗinsu, za mu ga me suka ce. Sannan bayan mun je community ɗinsu mun ga me suka ce, zan zo muku bayani akan abubuwan da mutum ya kamata ya yi kafin a yi listing ɗin, saboda akwai important thing da ake a cikin shi wato wannan Simple app ɗin, ko kuma ce Simple Coin ɗin. Kamar yadda ku sani, shi wannan Simple Coin ɗin exchanger ce mai zaman kansa wanda yanzu haka ana aiki da ita, wanda kuma dole ma ana buƙatar ka yi downloading ɗin wannan exchanger ɗin domin akwai wani connecting da za mu yi da ita. So ta ake wannan connecting ɗin? Kafin mu je ga maganganun da suka yi na listing, za mu fara zuwa mu yi connecting na shi wannan application ɗin da kuma Simple Coin. So ka tabbata kafin ka yi connecting na application da Simple Coin, make sure za mu je profile. Kwanaki akwai sanda suka ce mutane su sa email ɗinsu, ban sani ba ko kun sa. So dole kana buƙatar ka sa email. Idan ka je profile, za ka zo nan inda aka sa email address, sai ka sa email ɗinka, ka sa age, ka sa gender da sauransu. So ba wannan ba. Yanzu idan wannan email ɗin da ka sa a nan wurin, in ka je buɗe wannan application na Simple App, dole da shi zaka buɗe. Dan shi na ce mutum ya zo nan ya ga wani email ya sa, ko da a ce ya mance. So yanzu abin da za mu yi, kafin mu je ga community ɗinsu za mu ga me suka ce game da listing, za mu je mu fara wannan connecting ɗin, saboda dole ne sai mutum ya connecting ɗin, sannan za mu yi withdraw. Ko da a ce ban samu na yi withdraw a wannan bidiyon ba, insha Allah in our next video zan yi bayani akan yadda ake withdraw. So za mu je Play Store mu ɗauko application ɗin nasu mai suna Simple App. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing, hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification instantly. Kamar yadda kuka saba kallon notification ɗin ma ana turo muku, za ku ci gaba da samun update. So bayan mun shigo cikin Play Store kamar haka, za mu zo nan a inda aka sa search bar. Idan muka zo search bar, za mu yi searching na shi wato Simple Coin ɗin nan. Za mu yi searching ɗin shi Simple Coin. Ko da ba ka yi, za ka iya zuwa ka fara shi yau, za ka iya tara wani abu ko da a ce ba yawa ne. So gashi nan mun zo Simple Coin, gashi nan, wannan shine ainihin application ɗin, ga fuskar sa nan, wanda in ka zo Play Store ko App Store ko ma wani store ne, su za ka iya samun sa. So wannan shine, kun gan shi ne, exchanger ce mai zaman kanta. Kamar da na muku bayani, ana siyan crypto kuma ana saidawa ciki. So za mu yi open, za mu shiga ciki. Idan mun shiga ciki, za su tambaye mu mu sa wannan email ɗin a wanda muka tabbata shi muka sa a wannan a Telegram kenan wurin mining. To da shi za mu buɗe wannan application ɗin. So yanzu abin da za mu yi, za mu taɓa get started. Gashi nan ya kama nan. Za mu taɓa get started. Bayan mun taɓa get started, za mu taɓa nan agree. So abin da za mu taɓa bayan agree, za mu sa wato email ɗin wanda muka tabbata da shi ne muka yi wannan buɗe-buɗen. So za mu sa shi, gashi nan, wannan email ɗin ni da shi na buɗe. So kai ma za ka sa email ɗinka wanda ka tabbata da shi ka yi using ka yi wannan aikin, kai ma naka za ka sa. So bayan ka sa wannan email ɗin, sai ka ɗan yi subscribing, sai ka yi liking, sannan ka yi share. So bayan ka gama wannan, sai ka taɓa continue. So bayan mun taɓa continue, za su ce sun tura mana code, wato ta email ɗinmu. So yanzu me za mu yi? Za mu koma email ɗinmu, za mu je mu duba ina ne aka tura mana wato wannan code ɗin.
Za mu ci email ɗinmu. Sorry, afwan, ku yi haƙuri. So kamar da ku sani, gashi nan sun riga sun tura mana code ta email. Mun riga mun ci mun ɗauko wannan code ɗin. Make sure wannan email ɗin da kake da kasa nan, ta nan za a tura maka wannan OTP ɗin, kai kuma sai ka je ka ɗauko sa. So bayan mun ɗauko OTP ɗin, gashi nan za mu sa a nan. Gashi nan ya ce mana "Please wait". Za mu jira shi ya gama. So har ila yau ina roƙon ku da idan baka yi subscribing ba, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka yi liking, ka yi share ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo a YouTube su tura maka notification instantly. So gashi nan mun ya kawo mu nan wurin. So nan wurin me za mu yi? Za mu creating na pin. Me za mu creating na pin? So kamar da ku sani, kowa ya creating na pin. Za mu sa pin ɗin mu ƙwara huɗu. So bayan mun sa, za su tambaye mu za mu sa wato biometric, wato za mu sa thumbprint ne. So ni yanzu gaskiya ban da lokacin sa thumbprint, zan ce musu later, saboda ban saita wurin thumbprint ɗin nan ba, akwai matsala. So gashi nan ya yi login ɗin mu into Simple App application. Wannan shine hanyar da ake downloading ɗinsa, sannan kuma na nuna muku hanyar da mutum zai yi login, wato ya ainihin buɗe ta, ya buɗe sa. So yanzu gashi nan mun riga mun shigo wato Simple App. Kun ga yadda yake. Kamar da na muku bayani a baya, na ce muku dama exchanger ce mai zaman kanta wanda yanzu haka ana aiki da ita, kuma yanzu haka babban exchanger ce wanda gaskiya ta yi suna a duniya, sama da mutum miliyan 1 sun download ɗinta. So wannan dai duk ba shi ba ne kawai, almuhim shine kawai mu dai mu tabbata mun buɗe ta, saboda wajibi ne ga kai in kana mining na Simple App a ko ce Simple Coin, ka ɗaura ka sauke wannan exchanger ɗin. So yanzu me za mu yi? Za mu je mu yi withdraw ɗin wannan abin namu, wato coins ɗin namu zuwa nan. Ya za mu yi withdraw? Yanzu abin da za mu yi, za mu koma can. Za mu koma cikin application ɗin mu, kuma ce mun shigo Telegram, wato Simple Coin kenan. Za mu zo nan. Kada ku mance, har ila yau ina roƙon ku da idan ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribe, sannan ku yi like, ku yi share. Na tabbata da duk wanda ya kawo wannan gaban yana jin daɗin wannan bidiyon, kuma wannan bidiyon yana burge sa. Don haka ka taɓa mana subscribe. So bayan ka yi subscribing, da ka zo nan ɓangaren nan inda aka sa alamar profile, za mu yi clicking akan ta. So after mu yi clicking akan ta, za mu ga an sa withdraw. Za mu yi withdraw ɗin wannan amount ɗin namu, wato token ɗin namu. Kamar yadda wani ina da coins kusan miliyan 1,441,000 da wasu ɗan points a sama. So gashi mun shigo wurin withdraw. Sun ce menene a withdraw condition, ƙa'idodin withdraw? Ka tabbata you must have at least three friends. Ka tabbata ka inviting ɗin mutum at least uku. So kowa ya je inviting ɗin at least mutum uku, ko da baka da shi ka sai da za ka samu. Suka ce you can withdraw no more than 10% of your current balance. Suka ce ba za ka yi withdraw na 10%. Misali yanzu ni da ke da 100, misali ila ina da 100 million, 100,000 ko 1 million, a cikin 1 million ɗin 10% kawai za su bari in yi withdraw zuwa wato ainihin wallet ɗina. Suka ce withdrawal are possible once every 24 hours. Za ka iya withdraw amma duk every 24 hours. Suka ci gaba cewa you must confirm the receipt of the Simple Coin in the Simple App. Za ka musu confirming na receipt na withdrawal ɗinka, wato a can kenan. So bayan mun gama ganin wannan terms and condition ɗin, wato ƙa'idodin su, wato da policy ɗin su, zan ce policy ko conditions, za mu taɓa continue. Wannan shine almuhim abin da za mu yi. Za mu taɓa continue kamar haka. So bayan mun taɓa continue, gashi nan ya kama nan fuskan, ya ce mu sa amount ɗin da za mu yi withdraw. You can withdraw no more than 10% of your balance. So nawa kenan suke nufi? Wato suna nufin 10% na 1.4 million, wato 10% ɗinsa shine 1.140,000, wato 144 thousand. Gashi nan sun sa mini max abin da zan iya withdraw. Gashi nan, sai in taɓa max ɗin. Idan na taɓa max ɗin, gashi nan za su tambaye ni from Simple Coin to Simple App. Already dai mun create ɗin Simple App da ku, wanda yanzu za mu taɓa withdraw kamar haka. So za mu taɓa withdraw kamar haka. Gashi nan yana processing. So gashi nan ya ce mana successful, you have successful withdraw your Simple App, go to your Simple and credited your fund. Yanzu abin da za mu yi, za mu yi screenshot haka. Za mu yi screenshot. Ka ja wayarka sai ka yi screenshot in case. Abin da ya sa na ce mu yi screenshot saboda ma in case kawai. Sai mu taɓa got it. Bayan na taɓa got it kamar haka, idan baka yi subscribe ba, da Allah ina roƙon ku da kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, ku yi share ɗin wannan bidiyon. So gashi nan dai ya kawo mu wannan pejin, ba sai ina zai kai mu ba, zai kai mu direct zuwa Simple App. So me za mu zaɓa mu yanzu? Simple App already mun downloading ɗinsa. Za mu taɓa Simple App ɗin kai tsaye. Za mu taɓa always, da yake already application ɗin na kan wayar mu. So gashi nan ya kawo mu, ya ce mana "Collect your Simple App, you have been sent Na tura, kun ga ya ce min na tura 140, 144, a 140 da 109 ne ko nawa. Suka ce Simple from your Simple coin, daga coins ina. Nan suna magana ne akan disclaimer. Suka ce collect, wato zan taɓa collect. In na taɓa collect ɗin nan, zai yi approving. Wato abin da yasa suka nuna maka da shigowar mu application ɗin, suka tabbatar da cewa mun tura wannan coins ɗin. Kun san na ce muku dole email ɗin da ka buɗe Simple app da shi kuma ya kasance shine a Telegram ɗinka, coins ɗinka. Dole wanda ka buɗe coins da shi, wato wanda kake mining, wanda ke kan profile ɗinka, email ɗin da ke kan nan, dole shi da ka zo ka buɗe wannan account ɗin da shi. Idan baka buɗe ba, ka je can ka fara gyarawa kafin ka zo nan ka buɗe wannan application ɗin. So bayan mun gama, dan Allah kada ku mance da subscribing da liking da sharing, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section a game da shi wannan bidiyon. Abinda mutum zai yi, taɓa wannan collect. So bayan na taɓa collect, zai ce, "My Simple coins, we are excited to announce our new Telegram mini app. Begin earning several features." Gashi nan suna magana ne na inda suka ce roadmap ɗinsu. Kamar da kusa sun ce Simple coin release, boost tax, menene wheels, collecting coins, Simple auction. A nan suna magana ne akan a listing. Kamar da kusan na ce za muku bayani akan magana da suka yi akan listing ɗin da suka ce za su yi. Suka ce suna farin cikin faɗa muku new Telegram mini app ɗinsu, wato begin earning 7 virtual coins today and soon you will learn about the all greatest news available. Sannan sun yi magana akan cewa wannan Telegram bot ɗin nasu wanda muke mining a yanzu, za a mai da shi wato like yadda kaga application ɗin sai za a ringa siya da siyarwa. Kamar da kusan za a ringa, za ka iya siyan coins ta ciki, sannan za ka iya siyarwa a cikin Telegram bot ɗin su kenan. A nan suna magana ne akan listing. Kun san wannan ba shi kawo wancan maganan, a maganar listing ya kawo. Suka ce Simple coin, wannan roadmap ɗin su ne. Idan aka ce roadmap, abin da ake nufi wato kamar map. Misali, kai ne ka ɗauka abu ka tsara, ka ce yau za ka yi abu kaza, sai ka tsara ka ce bayan na gama wannan zan yi wannan, bayan na gama wannan zan yi wannan, bayan na gama wannan zan yi wannan. Shi ake ce ma roadmap. So wannan ina bayani ne saboda wasu su fahimta. Na san wani bai san me ake ce ma roadmap ba. Kaka ce kai ka sani. So wannan ba wani abu bane in ka sani wani bai sani ba. So that is all. Abin da zaka yi shine, gashi nan sun yi rubuta roadmap ɗinsu. In kuka lura a roadmap ɗin, za ku ga cewa an cika ƙwara ɗaya, biyu, uku, huɗu, saura ɗaya, biyu, uku, ƙwara uku suka rage. Abu na farko suka ce Simple coin release, an release da sauransu. Gashi nan abin da ya rage shine akwai token Simple schedule, wato rabon token da za su mana na Simple, wanda kamar da na faɗa muku sun ce listing a Q4 ne, kuma yanzu haka muna cikin Q4, wanda yanzu haka Q4 shine wato ƙarshen shekara kenan, ƙarshen shekara. Yanzu kuma muna cikin ƙarshen shekara, wanda za mu shiga sabuwar shekara bai fi saura kwana 29 ba. So kun ga cewa listing zai kama sati mai zuwa, kamar da suka faɗa, sati mai zuwa ko nan da sati 2, zai ma kai sati 2 insha Allah, sati mai zuwa. Dan haka muka ce muku a cikin wannan watan gaskiya akwai samun alheri sosai, za a samu alheri sosai a game da coins. So abin da za mu yi shine za mu taɓa ga kamar da wasu ce token Simple token schedule, suna nufin wato rabon token da za a yi wanda an riga an sa date. Suka ce Q3 to Q4, wanda lokaci ma yayi amma ba a yi ba, wanda zai kasance ina ga next week ne insha Allah. Inda suka ce partner engagement schedule, wato partner engagement, like wai gai a yadda za su yi collaborating da wasu na engagement, ila exchanges da sauransu, magana akan exchanger da sauran manya-manyan exchanger, tier 1 exchanger da za su yi, da kuma manyan mutane wanda suka yi fice a ɓangaren crypto, irin su manya-manyan coins irin Stone coin da sauransu. Wato suka yi magana akan listing, suka ce listing zai kasance shi ma schedule for Q4 2024. Shi ma an tsara shi ne akan a 2024, wato Q4. Kamar da na faɗa muku, Q4 akwai Q1, akwai Q2, akwai Q3, akwai Q4. So me ake nufi da Q1? Q1 yana nufin from January, February, March. Shi kuma Q2 April, May, June, July. Kuma Q3 kuma July, August, September. Shi kuma Q4 yana nufin daga October, November, December. So kun ga cewa yanzu muna cikin December, mun baro October, mun baro November, yanzu muna December. So kun ga listing zai kasance a November, a December kenan, wanda gashi nan sun sa Q4 2024, wanda kuma lokaci yayi na listing. To wannan shine abin da na zo in faɗa muku a wannan bidiyon. Idan kuka lura, insha Allah ina fatan dai duk wani bayan da ya kamata in yi a cikin wannan bidiyon nayi. Wanda bai fahimta ba zai iya faɗa ma a comment section, menene baka fahimta ba? Eh, menene baka fahimta ba? Insha Allah a next video din mu zan yi bayani akan komai da komai. Ko da ce wani update aka samu, insha Allah zan yi bayani. So a daidai wannan bidiyon namu da zo ƙarshe, kada ku manta da subscribing da liking da sharing din wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, ma da next video insha Allah. Duk wani abu da ya faru zan faɗa muku game da menene yake faruwa da ma kuma update din da ake samu game da shi wannan a mining din. Insha Allah za ku ji news very soon insha Allah.
Wassalamu alaikum, ma da next video. Ina matuƙar godiya da abubuwan da nake gani da subscribing. Alhamdulillah, mun kai 3K subscribers, wanda yanzu muna kan hitting ɗin na 4, wanda kuma ba ƙaramin farin ciki ne ba da saƙonku da abubuwan da kuke yi ma channel ɗin nan. Wanda babu abin da zan ce sai dai in ce ina matuƙar godiya, Allah ya saka muku alkhairi. Kuma abubuwan da kuke, akwai wanda suke cikin group ɗin, akwai wanda suke so su shiga. Masu buƙatar shiga group ɗin mu, link yana description, yana comment na farko. Idan na ce description, kowa riga ya sani, comment ma ya fi sauƙi, kana zuwa comment za ka ga link. So wannan shine. Mutane akwai wanda suke min gyara ina yi mistake, so ina matuƙar godiya. Gyara yana da kyau sosai. Idan na yi mistake a cikin wani bidiyo, ka bi ni comment ko ka bi ni private ka min magana. So wanda ke cikin Telegram group ɗin mu za su iya min, insha Allah zan gyara. Da wani ya min gyara akan ya ce voice ya yi yawa, saboda sound ɗin da nake sawa a bidiyo, voice ɗin yana yawa, yakan fi voice ɗin da nake magana da nake ba a ji, amma kuma ana jin sound ɗin. So na ji daɗi sosai gyaran da ya min, kuma ina mishi fatan alkhairi. Allah ya taimake shi ga shiga lamarinsa. Allah ya saka da alkhairi. Ina matuƙar godiya. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.